Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin albarka, annabin haske, annabin rahama, ɗan fadan la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulullahi, alaihi salatu wa salam. ‘Yan uwa, kamar inda nake faɗa, wannan annabi kullum ina gaya muku don a daɗa fahimtar wani abu. Allah ya ce, wala in shakartum la azidannakum. In na ba ku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. To na sha faɗa abin da yasa duk annabawan baya Allah bai ba su annabta da man
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Manzanci irin yadda ya bai manzan Allah ba. Bai ba su kyauta da martaba da daraja irin yadda bai manzan Allah ba. Bai ba su ɗaukaka da haske da kafa la ilaha illallah irin manzan Allah ba. Addini bai yaɗu ratatata ba a zamanin su kamar irin manzan Allah. Kaga dai na gaya muku a baya. Wani annabin shekara 1000 yayi. Annabi Nuhu, Qur'ani ya ce shekara 50,000 yana wa'azi a dakas, a sumar da shi itashi ya kuma yi, amma ƙarshen mu'amala da iga mutanen ba shiga ba fita, ya ce Allah kakka bar gida ɗaya na kafiri, bayan naka in tazarhum, Allah in ka bar da su ya zullu ibadika, za su ɓatar da sauran wa'annan da na ɗan samu. Ka gane, ai ya tsintsinci wasu 83 shekara 50,000, amma ce Allah in ka bar za su ɓatar da bayanka, ba za a haifi kowa ba daga fajiri sai kafiri. Haka Qur'ani bi annabi labari. Allah ya zo ya dufa na diska laka shekara 1000, amma zai je da mutum 83 gaban Allah masu imani. Shi yasa kullum in na faɗa nu sai in gaya ma gwagwarmayar da manzon Allah ya. Nabiyur rahmati, nabiyul izzati, nabiyul taubati, nabiyul majadi, sayyidul kaunaini wa saqalaini, nabiyul malahimi. Wai annabin ɗauki ba daɗi akan dasa wa Allah la ilaha illallah. Ƴan uwa, an gane? Annabi Ibrahim shekararsa 145 ya gwagwarmayar da ƙyar isa mutum 180,000. Ka duba shekara 100 da shekara 45. To ka duba, amma abin da ya samu mutum 180,000, wasu ma sun yi ridojin 20,000. To ka duba ganin nan, annabi Shisu ɗan Adam shekara ɗai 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 shekara 950, amma mutum 45,000 ya samu. Annabi Adam ɗin shekara 1000 ina faffata kira da aka yi samu mutum 40,000, ɗansa ma fi da mutum biyar. To ‘yan uwa, ta ji fahim da ake tafiyar. To duk annabawan Allah nan, Annabi Musa ya samu shekara 200 da wani abu suna gwagwarmaya da Fir'auna, ya samu mutum 500,000 suka hallaka, sai sababbi samu. Ba zai je gaban Allah da mutum 500,000 masu kyau ga su ba, wanda suka yi imani suka sallama Allah, ba zai ba. To duk annabawan nan aka su Annabi Dawuda, duk in ka bi su, ba wanda zai je gaban Allah, na rantse da Allah, da mutum 500,000 masu imani. Amma shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi shekararsa 23 kacal, shekara 13 a Maka yana kira, shekara 10 a Madina ina kira, shekara 23 ya musuluntar da duniya, gabas ta karɓa.
Yamma ta karɓa, kudu ta karɓa, arewa ta karɓa, mutane suka karɓa, aljanu suka karɓa, aljanu sun karɓa. Ya baro Ɗa'ifa, ai mun gani ya zo yana sallah, sai ga ana aka saukar da quluhiya akan hanya. Quluhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn fa qalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushd fa amanna wa lan nushrik bi rabb. Shikenan. Eh, haka Qur'ani ya ce. Akan hanya Ɗa'ifa a nan aljanun suka zo su karɓa addini a gunsa, bayan wayancan musulmin sun ma abin da suka yi masa, ai kafiran. To ka duba fa, to kaga aljanu sun karɓa. Waye ba mu shaida? Alqur'ani. An gane? To sannan bayan haka dabbobi, mun ga kura ta zo ta karɓa, barewa ta karɓa, raƙumi ya karɓa, an gane, damo ya karɓa. Kuma da an san wayannan ba sun zo sun ba da shaidar annabi, sun sallama annabi. To dan uwa musulmi, kar ka sake dabba wacce ba ta magana ta zo gaban annabi ta magana, ta sallama, ta karɓa addini. Kai musulmi, wannan Allah ima kyauta, ka ce ba za ka gode wa Allah ba. Kuma ya ce wala in shakartum, in kun gode mun ƙara, wala in kafartum fa. Haka Allah ya ce, in kuka bujire wa ni'ima ta, shine annabi Muhammadu, kuka bujire wa rahama ta, shine annabi Muhammadu, kuka bujire wa albarka ta, shine annabi Muhammadu, kuka bujire wa daraja ta, shine annabi Muhammadu, kuka bujire hasken da na baku, shine annabi Muhammadu, kuka bujire ɗaukakar da na baku, shine annabi Muhammadu. Inna azabi la shadid. Allah ya ce ga duniya azaba ta ba kyau, mai tsanani ce. To ma yadda da azaba Allah ya kai mana kyauta, alhamdulillah. To kaga waɗannan duk sun yi imani. Wannan kaɗan daga ciki: macizai, gansheƙa, kumurci, tandara, kasa, mesa, wannan ba ni sunanta, kububuwa, duk mun gani a hanyar Madina. Sai na zo kan hijira, billahi suna koguna suka ringa balla suna kai abokar fa imo cewa yi iga taron mucizai a kwari sun fito sun cika kwarin, ashe ɗayan na tsakiya ma aljanin su ne suka tara annabi Muhammadu. Ka san dama a hanyar hijira wannan Abdullahi bin Uraqidi da yake cewa da ma ya ce Abubakar za a samu hanya amma ba akwai kura, ya ce annabi ce wannan kai dame ka. To wa'annan hawa din ƙwarika su ne hawami, dabbobi irin wa'annan tubarkatai din. To duk annabi ya magana da su, ya magana da bishiya, mun ga inda ta jijjigo, mun yi tarihin a baya. Kututturen dabino mun ga an canja shi ya kama kuka yana nishi. Illale sai da annabi ya ban mun bari izo rungume shi, ya jijjiga shi, ce ya haƙuri, ya haƙuri, me ya buƙatar ka? Yace kana hawa kaina kai huɗu ba ka daina hawa kaina, sai nake baƙin ciki. Kututturen dabino a daga ya daɗe da mutu an sare shi, amma irai dan duniya Allah ya ga kowa ice ga abin da ya masa. An gane? Akwai wani mutum mun yi tarihinsa wanda yake sare ice, sare hannun nan nasa ya faɗo. Na gaya muku an mucijin da duk ba ne muku tarihinsa ba. To kaga ai reshe ne na bishiya. An gane? Akwai bishiya da na farfaɗe su ta gwandar daji wacce ta zo gun annabi Muhammad. Dabino izo, ban faɗa ba? Dabino izo gun annabi Muhammad. Duk waɗannan sun zazzo sun nemi albarka da annabi kuma sun sallama manzon Allah. To kada kai musulmi mai hankali wanda kaga Qur'ani ya ganka kuma ka san da Allah, har a gaya ma annabi Muhammad, har zuciyarka ta rinka baka ƙarya, harshenka ya rinka furci da shirme. To Allah ne ya bashi shi annabin nan. Kuma na sha gaya muku, mala'ikun Allah kaf ba su da martabar da za su ƙara manjan Allah daraja. Annaban Allah kaf ba su da martabar da za su ɗau daraja personal su ce sun ƙara annabawa. To kai mutum musulmi ka ji wannan, to me ya kamata kai? Sai kai tasalimi, kai ma ka sallama, wai sallimu, haka za ka yi. To idan baka yi wannan ba, ai kaga asara ta same ka. Asara ba ta same ka ba. To shi yasa kullum ake cewa kyautar da Allah yi mana mu gode masa. Kuma ka duba fa, a ce shekara 20 da ka musuluntar da duniya. Na rantse da Allah, sadda annabi iso ka a duniya, duk duniya kafirai ne, ba wani mutum ɗaya musulmi wanda za a ce wannan musulmi ne. To a taura an canja, Zabura an canja, an gane, Injila an canja, Suhufi Ibrahim an canja, sauran littattafan guda 100 da an rikita su. Annabi izo fa Maka ita kuma Maka Allah ya wata gwaninta. Ba a taɓa aiko annabi ɗan Maka ba, ba a taɓa aiko annabi a ƙwaryar Maka ba. Na gaya muku, na ce idan akwai annabin da aka haifa a Maka, ina fatawarsa. Duk duniya duk annabawan na Allah 124,000 ba ɗan Maka. 312 ka fice ka cire shugaba, ba ɗan Maka a cikinsu. Kowanne ba alfahari ba, mun san idan aka haife shi, wasu daga cikinsu. Haka ne ko ba haka ba ne? Har na gaya muku, an ce sai Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi, cikin daji, cikin dutsen Birazati. Ai ko ne an sani ai. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk waɗannan ɗaiɗaikun duk mun san inda aka haife su. Saboda haka ba su ne dai ake dangana su da Maka, Annabi Ibrahim ko da shi da ɗansa Annabi Ismail, shine babban ɗan Annabi Ibrahim. A wadu saba'u bayan gidan Bilkisu mai gadon dinari ana kafe shi, shi Annabi Ismail ɗin. To kaga duk waɗannan an sani. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ki aiko kowa a Maka, aka ki aiko kowa a Maka. Dan Maka zalla tilo shine Annabi Muhammad, shi kadai. Kuma garin da Allah ya ce nasa ne, sai ce to annabin sama shi kadai a nan za a haifi garin, a nan za a haife shi. Aka haife shi a garin Maka. Allah ya ce Maka tasa ce, ita ce Ummul Qura. Da ya tashi ya fidda annabi dan Ummul Qura. Duk duniya ba gari tatacce mai kyau irin Maka. Allah ya ce a nan za a haife ka. Yaya ba a ji daɗi ba? To mu al'umma annabi mu gode wa Allah. Kyauta ce Allah ya mana, ya mana baiwa. Shi yasa ka ji na gaya maka, kuma duk annabawan nan na Allah kaf, la ilaha illallah. An gane? Abdullahi ibn Salami Yahude ne. Duk Qur'ani ka ɗauka an ka ji an ce ya ahlul kitabi, in dai mai imani ne, duba sharha, za ce Abdullahi ibn Salam wa ashabu shine izo it karɓi addini a hannun annabi. Annabi da ya aika mar da wasiƙa ta je hannunsu haka, Yahuda suka taru, mutanen Najarana ne. A karanta, ice da Jafar, kai ya sunanka? Sai ce Jafar ɗan Abu Ɗalib. Sai ce to waye ko ka? Ice ga sunan nan a rubuce. To gashi an rubuta masa ai. Sai ce haka ne. Ice to shi wannan annabin me irin abincinsa? Sai ce to ina cin gurasa sha'ir, yana cin dabino, yana shan ruwa, yana shan nono, yana cin akuya cinya gaba, yakan ci raƙumi ma. Sai ce haka ne. Ice to shi wannan annabin duk manya-manyan garin masu kuɗin da masar sun bi shi? Ice a'a, matasan garin su suka bi shi. Sai ce haka ne. Sai ce to kayan da yake sawa ya fi na kowa a garin? Yace kayan sa ma shi kala uku, shi kaya ba su dame shi ba. Sai ce haka ne. Sai ce yana karɓar sadaka an ba shi? Ce a ba karɓar sadaka ko ta zakka kuwa. Sai ce haka. Hadiya fa? Yace yana karɓa. Gidaduwan sa nawa? Ce ɗaya ne. Yace haka ne. Yace to dukiyarsa a ina yake ajiye ta? Yace ai kwana baya da dirhami ɗaya. Sai ce, sai shi Abdullahi bin Salami sai ce ya Ahlul kitabi, ya ku ma'abota a Taura da Injila, haza kitabu Muhammad, wannan wasiƙar manzon Allah ce, kada atana ta zo mara gashi. I buɗa ta, i karanta, sai ga a ƙarshe annabi na kiransa, ina cewa ko Ahlul kitabi, ta'alau ila kalamatin allati sawa'an bainana wa bainakum bila ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ku zo kan wata kalma ɗaya ta haɗa duniya kaf, za ta haɗa tsakaninmu da tsakaninku, shine la ilaha illallah. A ƙarshen ku yadda da Muhammadu rasulullah. Sai ya gaya musu wannan, suka ce to wannan ice wannan duk siffar da aka gaya mana shine. Kai Jafar zo, ice mahaifiyarsa tana nan? Ice ta wafati. Mahaifinsa ba? Yi wafati. Kakansa ba? Ta wafati. Kakansa ba? Yi wafati.
Ɗaya kakan fa ta yi wafati.
Ta.
Ɗaya kakan ba ya wafati.
La ilaha illallah.
Yana iya yawo a gani, ice ko ina yana kewaya.
La ilaha illallah.
Ice wannan shi muka gani a Taura shi ne.
Sallallahu alaihi
Ice wannan shi ne annabi. Ka ji batun ka aiko manzon Allah sun san shi.
La ilaha illallah.
Ba sai da rabo ba. Zaka ji ina gaya ma har yanzu in baka da rabo ba za ka so annabi ba. In baka da rabo ba za ka sallama annabi ba. To wa'annan Yahuda ne fa.
Na'am.
Sai Abdullahi bin Salami sai ya ce da su to ya ku Ahlul kitabi.
Na'am. Na'am.
Suka ce ya dan Salami izan yansakhu kitabana yanzu ya shafe mana a Taura da Injila.
Na'am. Na'am.
Sai ce ku tsaya. Akwai duniya akwai lahira.
Gaskiya ne.
Akwai hisabi akwai sirati.
Gaskiya.
Wannan annabin mu je mar da tambaya.
La ilaha
In annabi ne zai amsa, in ba annabi ba ne ba zai iya amsa mana ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Suka ce wace iri ice ko gwale-gwale ne. Ku yi gwale-gwalen a tambayar. In an tunkara zai warware gwale-gwalen.
Gaskiya ne.
In ka ga bai warware ba, ba annabi ba ne.
Gaskiya ne. Da Muhammadu.
Ice Jafar ka je zan zo.
Na'am.
Ice itara su ce to ku yi tambaya. Sai wani ce in ka je ka ce me yasa Allah yake koya? Ya fito man a gan shi. Azan bai hude. Eh kan sauri irin kai. Yace to kai koma can. Kai fa. Yace me yasa shi Allah bai ce ga gidansa ba? Ai sai ya ce ga inda ya kowa gida sai ya ce ni ma ga gidana.
La ƙara lafiya.
To su haka kwakwalwarsu ta ba su ai. Ɗayan kuma ce ka tambaye me yasa bai da 'ya'ya da mata, ai sai ya ce mana ɗansa wane matansa kaza da sauransu.
La ilaha illallah.
Sai ya ce koma can kai ma. Sai ya ce sai me ka ce me yasa an ce baya bacci, me yasa baya bacci? Ai gaya mana hujjar da isa shi ba zai bacci ba, ya sa kowa ya bacci ko baya yi.
La ƙara lafiya.
A taƙaice suka yi mata tambaya 1444.
La ta La ilaha illallah.
Ya haddace ta aka ya tunkaro Madina. Da ito Madina masallaci ya ɗau jama'a.
La ilaha illallah.
Ya ajiye dokinsa a gu ɗaya da shi da yaransa za su shiga bawwabi na lin Rasulullahi masu tsaron ƙofar manzan Allah.
Sallallahu alaihi Mun gode.
Ka ce kai min shek kai daga ina da ice min Najaran ma ismuka me sunanka ya ce Abdullahi bin Salam.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Na'am.
To dama sun san labarinsa malami ne bai taɓa muƙabala da wani ba a duniya sai ya ka da shi.
Na'am.
Ya san Attaura, ya san Injila, ya san Zabura, ya san Sufi Ibrahim, yana takama duk duniyar zamanin ba wani ahal kitabu Yahude ko ba Nasare wanda zai gaba da shi bai ka da shi ba.
Na'am. La ilaha
To yau ya zo gun malamin malamai, malamin da baka da malami sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukasha ibn Muhsin da Abu Dalhatu da Abdurrahman da Sa'ad ibn Ubada da Sa'ad ibn Abi Waqas da ba ni sunansa wannan Abu Ubaida, Amir bin Abdullah bin Jarraha.
Na'am. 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 Na'am.
Suka ce to kun san tsohon nan, wannan tsohon rigima ne da shi, mu kore shi kai izo ida gula mana lissafi.
Gaske. La ƙara lafiya.
Suka ce kai malam ka je annabi yana cikin jama'a ka bari ka dawo.
La ilaha illallah.
Ka san kuma annabi ko ya kai magana kunnansa la ilaha illallah kunnansa fiyo.
Sallallahu Muhammadu Rasulullah. Allah.
Sai ya ce kai Ukasha, Ukasha, ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi
Yace waye a nan bakin ƙofa? Cewa wani ne. Yace ya sunansa? Ka san annabi.
wasallam.
Sai ce Abdullahi bin Salam. Yace ai malami dama nake so ya zo, ba jahili ba, ku ce ya shigo.
La ilaha illallah.
Annabi dama ya tura Jafar kuma ice Jafar izo ya gaya ma ice yana da kwakwale kwakwale kuma ya ce zai zo, to gashi ya zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
I shigo ile ko masallaci iga manzan Allah min haulihi rijalun, a kewaye da shi akwai mazaje, ga su Abubakar a kwance, su Umar a kwance, su Usman a kwance, su Aliyu a kwance, an kwanta gaban kawai so ake ajiya ce kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yace da Abdul bin Salam shigo, i shigo i kalli annabi ce assalamu ala Muhammad wa ala ashabukal kiram.
Sallallahu alaihi
Annabi ce amin ala man ittaba al-huda tal.
wasallam.
Kaji wa? Annabi ce amin, aminci i tabbata ga wanda zai bi shari'a.
Na'am.
Shigo.
Na'am.
Izo gaban annabi ya tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi i kalle shi dattijo ne, ya san a Taura ba ma ba ya zo gun baba,
La ilaha La ilaha
ya zo gun baban babansa.
illallah.
Wannan shi annabi baya karatu, ya mai karatu ya karatu, baya rubutu, ya mai rubutu sanin bakin da za a rubuta.
Na'am. Annabi Muhammad.
Ai kaga magana ta ƙare. Sai annabi ya ce masa, ya ce yanzu kake tafi?
Na'am.
Ya ce yanzu nake tafi.
Yace annabi Allah, kai annabi ne ko mursali? Sai ya ce, sai annabi ce ni annabi ne.
Na'am.
Ne zaman annabta shekara 3.
Na'am.
Yanzu kuma ni mursali ne.
Na'am.
Sai ce haka ne. Annabawan gaba ɗaya su nawa ne annabawan Allah?
Na'am.
Farkon tambaya kenan.
Na'am.
Annabi ce su 124,000.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Yace sadakata. Haka izo cikin Attaura, baka daɗa ba baka rage ba.
Na'am.
Wannan karatun dan salami ce yana cikin Attaura.
Na'am. La ilaha illallah.
Manzanni ba ice 313, ya ce kayi ga haka izo cikin Injila.
Na'am.
Sai ce to littafin ka ba mu san shi ba. Wannan Furqan, mun ga an sa Furqani a cikin Attaura da Injila.
Na'am.
Ka san sunan Qur'ani kenan.
Na'am.
Kuma Qur'ani ma ka Furqani.
Gaskiya ne.
Sai ce to a Furqani littafin ka akwai annabawa? Annabi ce akwai. Ɗari nawa ne? Ce 25 ne. Kuma kaga la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Billahi allazi a lokacin Qur'ani bai gama sauka ba.
Na'am.
Amma annabi tattare wanda suka sauka a ciki da wanda za zo, Allah ya ce 25 ne.
Sallallahu alaihi Mun gode.
Ka ji darakata mala. Yana faɗan amsa dalla dalla.
La ilaha illallah.
Ka san maganarsa dalla dalla, filla filla, sala sala. Eh, sai dai baka iya ba.
Mun gode.
Ka ji fadan Allah magana.
Na'am.
Ice 25 ne.
Na'am.
Sai ce gaskiya ne. Ice to annabin Allah, a cikin annabawan nan 124,000 da annabawan nan 312 da waɗanda ka fitar daga cikin wancan 25, akwai balarabe irin ka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi isun kui da kai dago ce akwai balarabe. Su kuma ɗari nawa ne? Ce mu bakwai ne.
La ilaha illallah.
Rak bakwai kawai.
Na'am.
Duk wani balaraban da ka gan shi, duk annabin da ka gan shi a cikin Qur'ani ko a jan Qur'ani, yaren kabilar Bayahude ne ko Banasare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma guda bakwai nan su ne Larabawa suka fito daga bakin da baya ƙarya, shine bakin Sayyidul Wara, Sayyidul Kaunaini wa Sakalaini, kuma wal fariqaini, alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu Sallallahu Manzon Allah.
To kaji
Mun gode.
sai ci annabillah da Allah za a gan su a ce wane da wane da wane dan in ji adadin su, saboda shi ya san Yahuda ya san Nasara, yana ganin annabi a cikin faɗa ko zai ca kuma wani Yahuda ya shigo da shi.
Na'am. Na'am.
To ka san shi ba za Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ya dan salami, ba ni kunnan ka in gaya ma Larabawa mursalai guda bakwai. Yace na baka. Yace akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Ludu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Ya gama ko bai gama ba? Ya gaya musu bakwai. Yace kuma duk annabawan nan kaf ba dan maka sai ni kadai.
Na'am.
Ka ji fa?
Na'am.
To Allah gafarta mala.
Mun gode.
Shi sa wani karatu na nake cewa Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun wa walidu.
Bi hadha Bi hadha albalad wa ma walad.
Haka Allah ya ce. Ai wai da na faɗa wani ai da Adam ake, nace da Allah tsaya. Adam na san shi gwargwadon sani a rubuce, ban san shi duka ba, amma dai na san wani abu nasa.
Na'am. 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 Na'am.
Na ce ɗan Indiya ne fa.
Allah
An halice shi a sama, an sauke shi a Indiya.
Na'am.
Kabarin sama yanzu yana Hindu.
Na'am.
Me wannan kuma Allah ba yana zancen maka ne ba.
Gaskiya.
Wai sai ce ai Allah wai da Adam yake, wai da zuri'arsa. Na ce to zuri'a Adamu a nasi ma ta kare, ta annabi Nuhu ce shi ma ta kare, ta annabi Isa ta kare, ta annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar na rigima karatu.
Mun gode.
Runto iri iri. Wato Allah ka kiyaye mu da tuntuɓe.
Amin.
Kaga duk wannan samu santsi akan kin annabi, wallahi ya asara.
La ilaha. Gaskiya ne.
To ai bala'i ne Allah gafarta mala. Ban taɓa ganin musifa irin mutum ya kasa gane annabi har ya ce zai gano wata matsala a shashin annabi ba.
Sallallahu
Wallahi wannan bala'in ya komai.
Gaskiya ne.
Ka duba ganin nan fa.
Na'am.
Allah ya mana Allah na face la uqsimu bi hadhal balad.
Na'am.
Shi ma hasa suke cewa la uqsimu, Allah bai rantsuwa ba, haka suke cewa. Rantsuwa ce fa.
Na'am.
Amma dan kada abun ce to ai Qur'ani ga tafsirai nan, kai in ka ga ba zan yarda da kai ba, domin mai gan tafsiri haka ya ce.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
To kuma kai na yanzu ne fa ta tsauro ma na girme ka.
Allah ya
To ya zaka zo ga mun abu ina ji ina kallo.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya ce na ran la uqsimu bi hadhal balad.
Na'am.
Allah ce na rantse da wannan gari na Maka.
Na'am.
Me gaba?
Na'am.
Wa anta me?
Illin bi hadha albalad.
Allah ya ce mutuƙar kana zaune a cikin wa anta da annabi Muhammad ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa anta hillun bi hazal balad, in dai kana cikin wannan gari. Allah ce wa walidin wa ma walad.
Na'am.
Kai da Wa walidu wa ma walad, da iyaye da ɗan da suka haifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kaɗai aka haifa a Maka. Allah ya rantse da Amina da Sayyidi Abdullahi da ɗansa Annabi Muhammad. To shi za ka kautar da daga wannan karatu? Ba zan ma saurare ka ba ai. Annabi Adam annabi ne, amma ɗan Hindu ne.
Na'am. Na'am.
Ni na gani tun tana daji duk duniya ba gida, ba gida ko ɗaya, ba mutum ko ɗaya.
Na'am. La ilaha.
Shi aka sauka a Hindu.
Na'am.
Tarihi kuma ya nuna mana.
Gaskiya ne.
Kuma annabi ne ya faɗa.
Na'am.
To kuma in ka ce da ni da Adam ake, zai ai da shi ake da zira'a sanace a. To mu a nasi mun gani daga dufana aka gama da mutanen Adam.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai aka ka mutanen annabi Nuhu. Haka nasi ya ce, kuma mu ba muka faɗa ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Daga kuma kan annabi Nuhu ake tafiya zuwa kan annabin ƙarshe annabi Isa.
Na'am.
Annabi Isa da kansa Allah ya rufe annabta shekara 555, Allah ya ce ba wani annabi da zai zo.
Na'am.
Duniya ta tsit, kowa i gama rashin mutuncinsa.
Na'am.
Wani ya zama mushriki, wani kafiri, wani ma ba mujusi. Ka san ba mujusi? Wannan shi bai ma da addini. Shi in an je alkiyama wai dan kallo ne. Ban ba da rashin fasaha. Yanzu kai Allah ya tashi kowa, kai ma ya tashe ka, kallon me za ka yi?
Ya.
Ya ce to waye halice ka Allah, waye tashe ka Allah, to me yasa baka yi da shi?
Gaskiya ne.
Ka ce kai dan me za ka kalla? Ai yau kai ma abun kallo ne.
Gaskiya ne.
To ka ji ba?
Na'am.
To dan Allah dan annabi haka fa Allah iwa annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Na'am.
Wannan tagomashin idan ka fito kana cewa kaza kaza kaza, sai muga cewar kai ba ka yi wa manzon Allah ma adalci ma.
Gaskiya ne.
Wallahi ai cikakken adali in ka ga martaba ko albarka ta fito daga Allah an ce ta annabi ce, nemi albarkas, nemi darajarsa, sai ku zauna lafiya da Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi Kenan. Na'am. Gaskiya ne.
Amma in ka fito ka ce sai kai mata kwaskwarima, wai ko ka tafi wadda wani ake wannan da Allah ya ce inna arsalnaka shahidau wa mubashiran wa nazira, me gabo da'iyan ila Allah bi iznihi, ai bi izni rabbihi wasirajan.
Na'am. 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 Na'am.
Wai sai wani ce da ni wai ai wannan wasirajan wai da Qur'ani yake. Mutane malam wai ka je ka yi karatu, to me amfanin ma in je wani gu in karatu a jajjona min karatun da ba shi ba. Allah ne fa ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira.
Na'am.
Lalle mun unci da ma tajawidin.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Inna arsalnaka shahidan, Allah ce mun aiko ka shahidan, ka zama mai shaida, kuma ka zamo kai ne wanda za ka shaida da al'ummarka.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Bayan shaida in fa aka je ranar alkiyama, kowane ɗan adam annabi ne zai ba da shaidarsa.
Na'am. Dole.
Billahi lazi al'umma annabi kaf annabi zai shaida ku.
Gaskiya ne.
To yanzu kai kana wannan dakuma dakuman, wallahi darajar annabi ta fito ka ce darajar ba tasa bace.
Gode. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kai ba abun kunya ne ma abun ka ba. Qur'ani shi aka ga wannan. Ko mubashirin Allah ce kai mu bishara ne da aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa nazira, kai mai gargaɗi ne kar a shiga wuta.
Na'am.
Ka zo kai bishara da aljanna, ka ce ku tawo Allah a bauta masa, a yi masa sallah, a yi ma azumi, a fidda zakka a bai bayansa, a yi aikin haji, a gaida Allah, sannan a dawo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, akwai aljanna, Allah ya tanadi rahama, ya tanadi afuwa da gafara, in kun yi kuskure ku tuba.
Na'am. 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 Gaske. Na'am. Gaske.
Shine bishara.
Na'am.
Ƙarshen ku ga aljanna. Ina wa'annan kar ku saba Allah, ku kiyaye dokokinsa, ku yi sallah a lokaci, ku yi azumin Ramadan, kar ku shiga, in ba ku yi ba za ku shiga wuta.
Na'am. Na'am.
Kai musu gargaɗi da wuta. Wada'iyan ilallahi.
Na'am.
Allah ya ce kai mai kira ne zuwa gare ni.
Mm.
Bi iznihi, bi izni rabbihi.
Na'am.
Ai da izinin ubangijinsa Allah ya aiko shi.
Gaske.
Ba annabi ne zai ce ku zo ku, Allah ya ce a ni na tura ka.
Na'am. Rasulullah.
Ka gani?
Na'am.
Wa sirajan, kai fitilar duniya ne.
Mm. Sallallahu alaihi Mm.
Allah ce muniran, kuma me haske fitilar ya haske shi fa annabi da ya fito ko kamar rana ya zama.
Na'am Muhammadu. Na'am. La ilaha illallah.
Akwai gidan da ba rana ta fito ko kai ango kana gani?
Ina. Ina Allah ƙara lafiya.
To haskensa ya shiga ko ina.
Na'am.
Na taɓa gaya mu ƙaliyar mai ishiriniya da ice wal fajar wal layalin ashar, sai ce wannan wal fajarin fa ba ta alfajir ba ce, ice tana nufin Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Duk wani mai imani daga cikin imanin annabi aka ɓuɓɓugo ma imani samu imani. Shi aka yi faɗa ma ba matafi ba ne? Ka isa ka taɓa wajen? Ya ce ba alfijir ake nufi ba wannan. Allah ya rantse da imanin hasken ruhin annabi Muhammad shine wal fajar.
Na'am. Mun gode.
Haka ƙali iyal ya kawo.
Na'am.
Duk ba sun santa ba.
Na'am.
To ba za ka ji suna wannan karatu ba. Saboda me? Su ba su yadda ma da hakan ba ne ai. To saboda haka yan uwa ba haka ba ne karatu.
Gaskiya. Mun gode.
Haka shi abin da yake nan.
Na'am.
Ice tafajjara minhul iman. Ta jikinsa imani fajara ya gudana ibe kowa.
Na'am. Na'am Muhammad.
Manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu gode wa Allah ba. Mu ce imanin mu ba mu imani ba sai ta hanyar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin bubbuga imaninsa ne kwararo mana imanin muka samu muka sha. To kai al'ummar sama, kai malamin al'ummar annabi, gode wa Allah, ka girmama Allah, ka ce Allah mun gode annabin nan shi ka ba mu, ka ne mana ta goma shi saboda shi Allah mun karɓa.
Gaskiya.
Ba ka tsaya kai musu ba, ba ka tsaya ka ce wai ai kaza, wai za ka kawo karatutuka, wani karatuka za ka ana wani, wallahi wani karatu za ka ana, duk karatun da za ka yi annabi ba yi za ka yi ba, wanda zai fahimce ka ko ba ka.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
To an ce Allah ya ce da shi kaza, kai ka ce kaza, saboda Allah zai yi. To yasa ƴan uwa, shi annabin nan Allah subhanahu wataala da ya ba mu shi, wato shine kankat.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Saboda haka duk wanda Allah yi masa albarka sai ya riƙe mai albarka. Wannan Allah ya ma daraja sai ya riƙe mai daraja.
Manzon Allah.
Wannan Allah ya bashi haske sai ya riƙe mai haske.
Sallallahu
Kuma Qur'ani na faɗa yanzu, wannan ba Qur'ani ba ne, ba Allah ne yake bashi ba, wani ne yake bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. La.
To saboda haka in Allah ya biya manzo Allah abu ne, abin da nake ta faɗa, mu bayin Allah al'umma annan mu rungume ta.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga fa Adam na gaya maka, ai tafiyar Annabi Isa shekara 555 aka ce da 50 Allah ya kulle annabta, ya ce ba wani annabi da za mu aika.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duniya ta zauna haka, kowa fa zaman haka yake, kowa sai da Allah ya so zai buɗe annabta da aiko Annabi Muhammad.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan fa ya turo shi kuma ya ce masa kowa kafiri ne, kai za a koya mai imani, kuma kai ne imani, kai za a koya musu musulunci, kai ne musulunci, kai za a koya musu addini, kai ne addini.
Mun gode. Na'am. Gaske. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ka yi haƙuri, ni ma Allah haƙuri nake, ka kau da kai, ni ma kau da kai nake.
Mun gode. La ilaha illallah. Manzon Allah.
Isa wata Allah ya ce da manzo Allah wasabir ala ma yaqulun wa hajurhum hajaran wa zarni wal mukazzibina ulin na'amatu wa mahilhum inna ladaina ankalau wa da'aman za gusatin.
Qalila. Wa azaban alima.
Haka ba Allah ya ce.
La ilaha.
To kai ka yarda wannan, ka shiga cikin wannan, ka ɓata wa annabi sadda ina nan da ka ɓata ma a yanzu duk ɗaya ne.
Mun gode. Ina.
Billahi azimu duk to ai duk saƙon ka zai kai wa annabi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka ɓata ma da wa'ancan suka ɓata ma yana nan a lokacin da lokacin da ya fati Allah ne faɗa.
Na'am. Gaskiya
Allah ne ce kana nan baka nan kana nan, duk abin da za mu motsa da kai ake motsa.
ne. Muhammad.
Duk gashi muna gani ba ai mu alhamdulillah baka isa kai komai ba sai da annabi, ko kana so ko baka so.
Alhamdulillah.
To Allah ce kana nan.
Dole. La ilaha.
Ka ji ba?
Na'am.
Allah ce ko kana gunmu ko kana nan kana nan.
Annabi Muhammad.
Magana ba ta kare ba.
Ta ƙare.
To ka ji maganan nan.
Na'am gode.
To kai dan uwa ba mun da za ka yi ba.
Dole.
Allah ina ruwan gwalagwalai ga annabinka, ice kai kadai ne za ka juya duniya.
Na'am. Na'am.
Kuma gashi wallahi al'azimu inda na gaya muku, ai na taɓa gaya muku, na ce yanzu misali wancan annaban ɗaya bayan ɗaya su 212, wani billahi lazi mutum uku ya samu, wani mutum bakwai ya samu, wani mutum biyar ya samu, wani mutum 100 ya samu, wani 500 ya samu.
Gaskiya. Na'am. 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 La ilaha. Na'am. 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 Gaskiya.
Haka za a je kowane annabi, wani ma yana tafiya mutanensa uku ne, yana tafiya a ran alkiyama ga tuta amma in ya sai ga mutum uku.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Shi suka yi imani kuma shi ba ruwansa ya fita ai ya kiran ka kaki.
Na'am. Na'am.
Yanzu annabi Nuhu wa'ancan sun fi miliyan 1.5 ana kallo suka hallaka.
Na'am.
Mutanen Sodoma, mutanen annabi Lut ba halakar da su ba?
Na'am. An halaka.
Ai yana kallo aka ɗaga ƙasar suna kuka, tsuntsaye suna kuka, bishiyoyi, ƙananan yara, tsofaffi, mata, maza.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Dabbobi sun Allah ce ɗaga su sama, aka kewaya su, Allah ce zazzage su, aka halakar da su.
La ilaha Kai kenan. Mun gode.
Amma shi annabi Muhammad Allah ya yi masa alƙawarin ba zai halakar da al'ummarsa ba.
Sallallahu alaihi
An gane? To ka duba ka kallata fa. Sai in ka duba za ga abu guda biyu. An gane? Abun guda biyu da za ka gani dan uwa, dan ka san shi Annabi Muhammad. Allah ya yi man wani irin tagomashi daban. Na taɓa faɗa maimaita.
Na'am Shehu. Mun gode.
Ɗauki Najeriya, iya Najeriya.
Na'am.
Kakkai tunanin fa iya Najeriya ne da musulmi.
Gaskiya ne.
To haka ne ai. Yanzu in ka je India, musulmin India sun fi mutanen Najeriya yawa gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Allah, iya musulmin su kawai sun fi mutanen Najeriya yawa.
Na'am Shehu.
Wai kakkai tunanin a nan ne fa.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am Shehu.
Amma in ka ɗauki Najeriya, kaga dai annabawancin na ce ba wanda zai je wa Allah da mutum 500,000.
Gaskiya ne.
Su sun yi imani suna bin sa tukuku babu.
Na'am.
Amma shi Annabi Muhammad, in ka ɗau iya Kano kawai, ka ba shi mutum miliyan 1.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Allah
A ai misali ake.
Gaskiya ne.
Ai Kano duk kaga musulmi ne, amma ba shi miliyan 1 tak.
Gaskiya.
Wai dan ka aura nauyin mutanensa.
La ilaha illallah.
Kaduna ba shi miliyan 1.
Na'am. Biyu.
Sokoto ba shi miliyan 1.
La ilaha illallah.
Katsina miliyan 1.
Hudu.
Bauchi, Jigawa, Yobe, Gombe.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas.
To ka ɗauki irin waɗannan Sokoto, ka ɗauki irin waɗannan miliyan ɗai ɗai ma,
La ilaha illallah.
ka ga mutum nawa ka bi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai mai albarkar jama'a irin manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan bata zai mana izina ba? Wannan ta zai mana izina. Mu al'umma manzo Allah, alhamdulillah.
Sallallahu alaihi Alhamdulillah.
Kuma Kano ita ce Ummul Qura.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah,
Allah
in ka fita sai ka ga duk Najeriya ba inda ake tsantsagoran kamanta addini kamar Kano.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah, sai ka fita.
Na'am.
In ka fita sai ka ce kai Kano alhamdulillah.
Na'am. Alhamdulillah. Mun gode.
Ban ce sauran ba su ba, a'a, wai kamanta wasu abubuwa wanda da kayi abu za a ce wa'azi.
Na'am. La ilaha
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To sai Kano, saboda shi musulmi abin da yasa Annabi ya ce a duniya sujinun mu'minin wa jannatul kafiri.
Gaskiya. Na'am.
Duniya kurkukun mumini ce.
Na'am Shehu.
Ma'ana duk abin da kai sigari wannan in kai haka sai a ce ka ji tsoron Allah.
La ilaha illallah.
Sigari ba.
Na'am.
Kaga dai wata abin banza ce.
Na'am.
Kai za ta cutar ba saɓan Allah kai da ita ba.
Na'am.
Ka gane? Illa a ce ka sa wari a bakinka, kuma Allah ce kar ka sa wari ka rinka ambatansa.
Gaskiya ne.
To amma ita kanta in ka sai ana magana a kanta.
Gaskiya ne.
Saboda musulunci ya kankama ko ina.
Gaskiya ne.
Kuma yaro mai kunya ma da ya ganka da ita sai haka.
Allah
Wai ya ɓoye ba ya so ka gan shi da ita.
Gaskiya ne.
In ka je inda ake abubuwan kai ka san nan ana zaune lafiya.
Gaskiya ne wallahi.
Me yasa kullum muke cewa Kano tana zaune lafiya?
Na'am. Alhamdulillah.
Mutane suna zaune lafiya.
Gaskiya ne.
Wasu mutane ne kawai suke so su taya mana da fitina. Ko ba haka ba ne?
Na'am, haka yake.
To wallahi tallahi shi yasa kullum muke cewa mu masu zaman lafiya ne.
Na'am.
Kuma kai baka isa ka ballo mana rashin zaman lafiya ba.
Gaskiya ne.
Tunda wa'azin da za ka yi zai tsokani duk mai imani.
Gaskiya ne.
Zai tsokani dukkan musulmi.
Na'am.
To me amfanin kai shi?
Babu.
Ai ka faɗi abin da zai amfanar da mu.
Na'am.
Ka faɗi abin da za mu ji daɗin sa.
Gaskiya ne.
Ai ta yabanka.
Gaskiya ne.
Ba ka ƙirƙiro abin da ƙarya kake ba.
Gaskiya ne.
Ka ƙirƙiro abin da hadisul ifuku.
Gaskiya.
Hadisin Isra'iliyun.
Na'am.
Dan na ji wani cewa za a yi amfani da shi. Dan me za a yi amfani da wani Isra'iliyun?
Ah.
Ƙarya ne fa.
Gaskiya ne.
Su fito su faɗi magana hatta Ka'abul Ahbari ba sahabi ba ne?
Na'am.
Akwai maganganun da idan yayi ba ma ɗauko su.
Na'am. Na'am.
Sai a dakatar da su.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Saboda karatun Attaura da Injila da Zabura zai ɗauko maka.
Na'am.
Muku yanzu na taɓa gaya muku.
Na'am.
A cikin Zabura aka ce man kasara udan ala qabaril bayyiti faka annama qatala 60 nabiyan wa qatala ummuhu wa abahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka je makabarta ka cire itace akan kabari kamar ka kashe annabi 60, ka kashe babanka da babanka.
Na'am. La ilaha illallah.
To in ka ɗauko wannan kana sai ce Allah wura mutu Allah ya shafe mana ita.
Gaskiya ne.
To za ka zo da karatun ta ne? An ce a babin imani mu yadda mun yadda.
Na'am.
Wannan abu ne can da ya shafe su.
Na'am.
Qur'ani da izo bai kawo wannan ba sai ya shafe ta.
Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ce in ka je makabarta ka ga ciyawa da itace, ka balle su, ka gyara makabartar, ka share kabarin, kan ruwa ya shiga, kai ya huje, kunama shiga, macizai shiga, bushiya ta shiga, bera ya shiga, gafiya ya shiga, ku gyara makwancin ku ne kuma wata ran.
Na'am.
To wancan dokar baka isa ka wannan karatu ba.
Gaskiya Na'am.
Ba haka ba ne? Shikenan wani ya zo sai ka ce ai a Zabura.
Allah ya kare lafiya.
Kaga ba za ka ja mana wannan karatun ba. To yasa kullun shi bawan Allah idan ka ga wani karatu ko a cikin Buhari ka ga karatun, ko a cikin Muslim, ko a Tirmizi, ko a Nasa'i, ko Abu Dawuda, ko Ibn Majah, sai ka ga ya saba da addini, wannan in ka faɗa za a yi fitina, to ba shi.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Haka tsarin karatu yake ai.
Na'am.
Annabi Musa da Allah zai aike shi gun Fir'auna, sai ya ce in ka je wa qula lahu qawlan layyina.
La Allah ya ka bincike Shehu.
Haka Allah ya ce ba. Yace Musa in ka je gun Fir'auna,
Na'am.
shekara ka 40 a gidansa, ya ci da kai, ya sha da kai, ya ma sutura, ya riƙe mahaifiyarka, ya riƙe babanka, ya riƙe yakka, ya riƙe wanka Haruna.
Na'am. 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 Na'am.
To in ka je fa qula lahu, ka gaya ma qaulan layyina, magana mai laushi.
Na'am.
Kar ka je saboda ni Allah ne na ake ka, ka je ka zai ke maka kafiri mushi.
Na'am.
Allah ce ba haka za ka yi ba.
Gaskiya ne.
To so ake in ka zo wa'azi ka gyara wa'azinka.
Gaskiya ne.
Kaga Annabi Musa da farko ai yana ganin cotun da Allahu ne ya aika, ba abin da za a Allah ya ce tafi kai, me za ka tinkara baka je gunsa ba?
Na'am. La ilaha
Ba akwai shi.
La ilaha Na'am.
Amma sai Allah ce ka gaya man magana mai laushi. Wannan magana da Annabi Musa Allahu yake.
Na'am.
Ka gani magana a gaya masa. Annabi ya fi kowa ya wa'azi.
Gaskiya
Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana.
ne. Na'am. Manzon Allah.
Ba Allah ne gaya maka ba?
Mun gode.
Yace kai kira zuwa gare ni ne Ubangijinka.
Na'am. Ka bincike.
Wal mau'iza bil hikma, ka sa gwaninta, ka sa hikima, ka sa lallashi, ka sa tarairaya.
Na'am. La ilaha. Na'am. Manzon Allah.
Ha shi ne ai.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala yake ga annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
wa'azin kuma ya zama mai kyau.
Gaskiya.
Wal mau'iza hasana.
Na'am.
Allah ce wa'azin da zaka yi, kiran da zaka yi mai kyau zaka yi.
Na'am.
Wayannan fa kafirai za a je ayiwa ba musulmi ba, amma Allah ce in ka je ka musu hikima.
Na'am.
Annabi ku da sai ya ce to ku ba Allah,
Na'am.
ku kyautata biyayyarsa.
Na'am.
In ma ba za ku yi sallah ba, ku yarda da shi ɗaya ne.
Gaskiya. Allah.
Ku je kar ku yi sallar nan gaba ku yi.
La ilaha.
Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Yanzu mutanen zina ba su yadda mutane kafirai ba ne.
Ya kare lafiya.
To karatun ba haka ita ba.
Na'am.
Farkon wa'azin annabi a Maka wasu ma ba sa iya sallah.
Na'am.
Amma abin da ake so ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka riƙe ta a zuciyarka tukun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kan ta zo ta yi ƙarfin da kawai za a fito.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ba annabi ba ne?
Annabi ne.
Sannan annabi sai ya ce in kun bi Allah, shi yake iya kashewa, shi yake iya rayawa, shi yake iya ba da cuta, ya ba da lafiya, ya ba da arziki, ya ba da talauci, ya ba da ɗaukaka, ya ba da ƙasƙanci.
Na'am. Allah. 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 Allah.
In an mutu itayar, yana da wuta, ina da aljanna, akwai wani hisabi, akwai siraɗi.
Allah. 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 Na'am. Allah.
Allah duk zai wannan a ranar. Shi kaɗai ne ya fito ice zai wannan.
Allah.
Duk wani Allah ƙarya ne.
La ilaha. La ilaha.
Wannan Allah shine Allahu gaskiya.
Allah.
Duk wa'ancan da suke kira rububiya, annabi ce ba haka ba ne.
Na'am. La ilaha.
Sai su koma guda kai.
Na'am.
Wace ce aljanna? Sai aji ya tambayi annabi, sai ce tana can gunsa.
La ilaha.
Sai nan gaba in ka mutu zai tashe ka, ya tsaye da kai.
Na'am. Allah. Allah.
In ya ga dama sai ya baka ya ce tafi aljanna.
Allah.
To sai a zuwa ce to ya zami? Sai annabi ce ku zo aka ba, sai a ba su addini.
Na'am. Gaskiya ne.
To kaga shi wa'azi so ake karkai ta tura mutane wuta.
Gaskiya ne. Allah ya kare.
Ta cewa ɗan wuta ne suwa ne. Allah sai mutum ya ɗan yabu kaɗan sai ka ce wai wani ɗan wuta ne.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Wutar nan na gaya muku sadda Allah halicce ta, billahi lazi ko mala'iku ba halicce su ba.
La ilaha illallah.
Allah halicci wuta da aljanna sai aje maujuda ta ni samu mu ne guda biyu.
Na'am.
Kawai tasowa suka Allah ce ga wuta yadda take, ga aljanna yadda take.
La ilaha.
Bare ma a ce ko su Allah ya sa.
La Allah.
Shi yi abunsa da kansa kuma ya tsara ma zai radaddagar da kai a ƙasa.
Allah.
In ya ga dama billahi lazi likafanin ka ma ƙasa ba ta ci shi ba.
Allah.
Inda aka sa ka sun kuf Haka za ka tashi sun kuf.
Allah.
Kawai shi kenan, illa ka gyara alaƙa ku da Allah, ka gyara alaƙa ka da Annabi Muhammad, ka gyara alaƙa ka da sallah, ka gyara alaƙa ka da azumi, ka gyara alaƙa ka da zakka, ka gyara alaƙa ka da haji, ka gyara alaƙa ka da iyayenka, ka gyara alaƙa ka da ƴaƴanka, da matanka, da maƙotanka, da zumunci da aka ce ka yi, da abokanka.
Shi kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Kenan magana ta ƙare. Wannan ba shi kenan ba.
Na'am.
Idan ba ka yi nan ba, ba da matsala ba.
La ilaha illallah.
To kullum abin da ake so da masoyin annabi ya tsaya ya nutsu, kar ki shiga hauma hauma.
Sallallahu alaihi Na'am. La ilaha Na'am.
An gane? Wannan annabi kyauta ce Allah ya mana.
La ilaha illallah.
To ƴan uwa, mun yi magana akan salatin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Alaihi salam. Amin.
Halalar salatin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Amin.
Allah ka ba mu albarkarsa.
Amin.
Ina daga cikin ulul azami minar rusuli da ya salatinsa.
Na'am. Na'am.
Sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam.
Amin.
Mala'ika Jibrilu izo ce ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka. Annabi Nuhu ya yi ma salati.
La ilaha illallah.
Allah ya yarda da salatin.
La ilaha illallah.
Kuma ya ce a ɗauki salatin a kai wa mala'ikun al'arshi.
La ilaha illallah.
Ba ma na nan baya ba, mala'ikun al'arshin Allahu.
La ilaha illallah.
Allah ce a kai musu. Sun ninka mala'ikun sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, hijabai, duk sun fi su.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Allah ce su za a kai wa su salatin Nuhu.
La ilaha illallah.
Allah ce kowane mutum ɗaya yi salatin wannan annabi Nuhu 300,000 da 30,000 da 3,333.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Allah ce su kama aiki kawai. Umarni aka yi su kai kai.
La ilaha illallah. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Nuhu da i wannan salatin da ba annabi ba ne, kowa nan zai ce ai yafi kowa dacewa.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am. Gaske.
To gashi annabi ne kuma babban annabi kuma abokin shawara Allah.
La ilaha La ilaha
Kaga yaya Allah ya riƙe shi abokin shawararsa. Allah ce wa'annan da suka yi salatin kaf, Allah ce ladan shi za mu bi.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi Nuhu an faranta ma ko ba a faranta ma ba?
An gama.
Bai isa aka faranta masa?
Annabi.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
333,333.
La ilaha.
Mala'ikun sun fi, na gaya muku, tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai sun fi su yawa da girma.
Na'am. Na'am.
Allah ice akwai su mala'iku, tsaya ka ji su.
Na'am.
Allah ya halicce su, rabin su kankara daskararriya, rabin su wuta daskararriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kankarar bata kashe wutar ba, ita wutar bata narkar da kankarar ba.
La ilaha. Na'am.
Ka ji wasu mala'iku ba, illahi azim haka Allah ya halicce su dan ya nuna gwaninta.
La ilaha.
Ko mala'iku ne, kowane ɗaya yana da kai 100,000.
Na'am. La ilaha illallah.
Kowane ɗaya mala'ikan yana da kai 100,000.
Na'am. La ilaha.
Kowane kai ɗaya akwai fuska 100,000.
Na'am.
Kowace fuska ɗaya akwai baki 100,000.
La ilaha.
Kowane baki ɗaya akwai harshe 100,000.
Na'am.
Kowane harshe ɗaya akwai kalar yare 100,000.
Na'am.
Wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba, wannan bai kama da wannan ba.
Allah cika ka da annabi.
Aka ce ga aikin da za su yi kawai na annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Haba, wannan annabi ai yayi. A ce mala'iku ma Allah gaba ta suna karɓa aiki kala kala.
Na'am. Na'am.
To tsaya ku ji.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce da Jibrilu, duk wanne wannan salatin na annabi Nuhu, wa'ancan mala'ikun masu rabin su kankara, rabin su wuta, masu kan nan 100,000, kowane kai ɗaya na gaya muku fuska kala 100,000.
Na'am. La ilaha. Na'am. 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 La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kowace fuska ɗaya fa akwai baki 100,000.
La ilaha.
Kowane baki ɗaya akwai harshe 100,000.
La ilaha.
Kowane harshe ɗaya akwai yare 100,000.
La ilaha illallah.
Wannan bai kama da wannan. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to wannan ya karanta wannan na annabi Nuhu za a bashi ladan wa'annan mala'iku.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To ka san na sha gaya muku, idan Allah yi abu, annabi ya yi abu, sai malamai su ɗauka.
Na'am. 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 Na'am.
Sai su ga a to ya za a yi, ɗaya za ka yi irin na Nuhu ko na mala'ikun can 100,000, 300,000.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
A to haka ne ai su suna hango wa'ancan mala'ikun da suka yi adadi, shi Nuhu ɗaya ya ba su aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To ‘yan uwa, akwai manya-manyan malamai waɗanda suke Dakaru ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wani ana ce ma Sheikh Lasimar Faituri.
Na'am.
Sheikh Abdulsalam.
Na'am.
La ilaha illallah. Karamarsa wata ma in na faɗa kanku ba zai riƙe. Wallahi ba za ku iya riƙe ba. So ai su wa'annan waliyan, ka gane, wani abu ne tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da Annabi Muhammad. Shi yasa ga wanne kwakwalwarsa ba ta ja, sai ma ya rinka gaya musu magana.
Mun gode. Na'am.
Gashi muna ji ba, ka buɗe baki waliyin Allah ka zage shi.
Gaskiya ne.
Yanzu kai aka zo ran alkiyama, masoyin Allah, masoyin manzo Allah, Allah ya titse kai ce ka zagan mun bawa.
Sallallahu
Me maka? Baka san shi ba, bai zamani da kai ba.
Gaskiya ne.
Haka ba ake yi ba.
Na'am.
Haka kawai ka to ko shaye-shaye ma mutane suke. An ba shaye-shaye ba, na gaya ma, na rantse da Allah kare ba zan iya zage shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ban san baiwar da Allah yi masa.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Ai ba a wannan karatu.
Na'am.
Mage, mage, ka ga dai mage.
Na'am.
Wallahi wata baiwa Allah, wannan hadisin Buhari da Muslim sun rawaito.
Na'am.
Duk malamai sun sani.
Na'am.
Kawai za ta je unguwa sai ta sa magen a ɗaki. Ta ɗaura wuyan magen a ƙafar gado sai ta fita. Bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, bata bari Allah ya bata ƙwarika ta ci ba. Ta ɗaure ta, ta rufe ɗakin ta tafiyar ta.
Subhanallah.
Ta je kwanan ta uku. Ka ɗaura mai rai? Kaga dai mage dai. Ki za ke ganin wayannan ƙwarukan. Ka taimaka musu. In ka ce wai zalunta su zaka yi, akan mage sai Allah ya baka aljanna.
Gaskiya ne.
Na rantse ma da Allah kenan.
Na'am.
To ita ma ta tsaya ka ji.
Na'am.
Magen nan ta yi ta buge-buge, ta yi ta buge-buge saboda yunwa.
Na'am.
Har ta shaƙe kanta ta mutu.
La ilaha illallah.
Allah ya turo Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baiwan mu ta daure baiwan. Ka bari mu bata abinci mana.
Gaskiya.
Dan Allah ya nuna aya. Kar ka zo ka rinka ganin kana zalunta wayannan marasa bakin ma.
La ilaha.
Yaya?
Gaskiya.
Allah yake misali da dabbobi, dan uwana musulmi bare kai ka kasa ganewa.
La ilaha. La ilaha.
Allah ya ce wannan mata ya wuta ce.
La ilaha.
Ta daure mana baiwan mu. Bata kwance ta ta bari mun bata ƙwarukan ƙasa ba.
Na'am. Na'am.
Bata bata abincin ba.
Na'am.
Kuma ta kulle ta a ɗaki, kuma ta manta da ita kwana uku ba ci ba sha har ta mutu, idan ta talo talo magen Allah ya ce haka za yi mata wuta.
La ilaha illallah.
To ita ta halice ta? To kullum abin da muke cewa da waɗannan mutanen, ku daina fitowa waliyin Allah kawai baka san shi ba, baka yi zamani da shi ba, ba karanta littafinsa ba.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
Kawai sai kawo kana karatu ka ce wane ai kaza ne.
La ilaha illallah.
Ka zage shi ko ka faɗi kalma mara kyau a kansa.
La ilaha.
Musulmi ina ruwansa da wannan? Annabi ya ce sababul musulmin fusukun bai ce.
Na'am.
Yace zagin musulmi fasikanci ne.
Gaskiya.
Wa qitaluhu kufrun.
La ilaha Na'am.
Ya kasa ma kafirci ne. To mutum ya kamata ya yi kai karatu ko ya ka dan yi aiki da shi.
Gaskiya ne. Allah ya
Bayan rashin aiki da abin sai ka hango wani abu sai kai ta yi, sai ga an samu matsala.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa kullum ake so mutum ya gane. To Sheikh Abdulsalam Lasamal Faituri
Na'am. Na'am. Allah ya
wali ne.
Na'am.
Wata rana ko da yake dai ba mu zo kan waliyan ba, an gane wannan salatin ya haɗu da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ce duk wanda yake so Allah ya biya ma buƙata, duk wanda yake so Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya haskaka shi, Allah ya sada shi da Annabi Muhammad, Allah ya kaddara mai ga manzon Allah, Allah ya kaddara mai cika da imani, ya kwanta da imani a kabarinsa, ya tashi da imani, ya zo ran alkiyama da imani, ya hau siradi da imani, ya tadda Annabi Muhammad da imani, shi kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammad, da annabawan Allah, da manzannin Allah, da manyan shuhada'u, da salihina, ya riƙe wannan salati.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mun gode. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu Na'am. Na'am. Mun gode.
Wali ne, bawan Allah ne.
Na'am.
Shi yasa nake so sai mun gama sai mu ɗauko littattafan wa'annan waliyan.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Allah ida nufi.
Ina da Jami'ul Karamatul Auliya, ina da irin su wajen guda uku kala kala.
Na'am. Allah ya Na'am.
Duk wani wali na zamanin Annabi Muhammad sun kakkawo wasu daga ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga inda su waliyan zamanin Annabi suke, kaga kuma waliyan mutanen baya suke, ka auna su da hankali, ka auna su da ilimi, sai ga kai wa'annan ba kyau, ai sun kai tseko ne.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Kuma abin da yasa suka fi wa'ancan na baya, su wa'annan sun riƙe Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sun mai hidima.
Gaskiya ne.
To ba za ka haɗa su da wannan ba san annabi ba.
Gaskiya ne.
Ko da su sun san annabansu wannan daban.
Na'am.
Shi annabin an zo kansa fa kam qimmatin adallahu mislu qummatin.
An gama. Na'am.
Da yawa daraja take koma sharan ta da annabi. Shi an kace da wane da annabi sai ya ce abari.
Na'am.
Shi ba a kamanta shi ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Na'am.
To ya ce in kana so Allah ya ɗaga ka, i kori talaucinka, i kori talaucin gidanku, i kori wato abin da za ka sa na riga, i kori talaucinta, sai dai ka bayar.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Ka gane? Allah ya kore maka cutar da za a rasa yadda za a yi da kai.
Na'am. Na'am.
Haka da ma ya faɗa. Ka san akwai cutar a rasa yadda za a yi da kai.
Na'am.
To in kana so a raba ka da irin wannan cutar, Allah ka ce Allah irin su sukarin nan, su gishirin nan, hawan jinin nan.
Na'am. Na'am.
Allah wallahi.
Gaskiya ne.
To ba annabi ba ne?
Gaskiya ne.
Kai ka tura Allah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Kuma Allah zai yi.
Gaskiya ne.
Wanda ya gaya ma waliyin Allah ne.
Na'am.
Wanda ya abun annabin Allah ne, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Na'am. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Ice ka samu inda za ka zauna har rayuwarka ta ƙare.
Na'am.
Ka samu doki, ka samu raƙumi, ka samu sa.
Na'am. Na'am.
Yanzu sai ka ce mota.
Na'am.
Waye an ai duk karatun baya za ga wa'annan dabbobin ne.
Na'am. Na'am.
Ka gane? To kai kuma a zamani ake ciki.
Allah
Sai ka ce mota.
Na'am.
Irin dan ƙareren nan kenan.
Na'am.
Aba siya nan.
Allah
Magana manyan motoci, ana magana manyan motoci, magana daka dakan motoci a naji.
Na'am. Mun gode.
Allah ya rufa ma asiri ta hanyar salatin Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu.
Wa ya gaya ma shak na samal faituri radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Gode. Amin. Gode.
Allah ƙara da a gare shi.
Amin. Shau.
Bawan Allah ne, waliyin Allah ne.
Na'am.
Duk manyan waliyai sun san shi.
Na'am.
Manyan malamai can sun san shi.
Na'am.
Mu ne nan da ba a karanta su. An faɗa sai ka ji dan abin. To ice in ka tashi ka karanta adadin 333,333, ka tura wa Allah buƙatar.
Na'am. Na'am.
Billahi lazi fata fata Allah zai mata. Sai ya biya maka.
Na'am.
Dama ka ce Allah na kama kafa da wannan salati na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah dan yanda annabi yake a gunka da yanda kake masa salati, dan martaba annabi da yanda kake saka wa martaba annabi salati, Allah dan daraja annabi da yanda kake saka annabi darajar salati, Allah dan kadarin annabi a gunka da yanda kake sa salatin a cikin kadarin annabi, wa miqdaril azim a gunka da inda girman darajarsa take a gunka, da yanda kake tusa mata salatin a cikin wa miqdaril azimi.
Na'am. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Na'am. Sallallahu alaihi Sallallahu. Na'am. Na'am.
Allah na kama kafa, na san Allah tun da na zo da annabi Muhammad, na gama da buƙatar Allah zai yi.
Mun gode Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Zan sa ‘ya'yana matana ko in tai ina kirgawa, ko in sa abokan arziki, an gane, ko in sa wasu ma ce ku zo ku yi mun, ai mun a zaman ni na yi, in sallame ku.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani?
Allah ya ƙara maka.
To duk mai ƙaunar annabi Muhammad na bashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Mun gode. Saka da alkhairi.
Kakkaban komai, ba na son komai, kawai ka je ka yi annabi hidima, kuma Allah kai ma ima a nan ima a can.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Cikin yana.
Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad.
Amin. Shehu mun gode.
To ƴan uwa, shi sa ka jin na gaya ma shi salatin manzo Allah bai da iyaka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk billahi alazim duk wannan ice ma yana da iyaka, ƙarya yake.
Oh.
Abin da yasa nake jaddada muku, na ji da kunne na wanda i faɗa malamu malamu ne.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ai malamu malamu ne. Ai duk ilimin ka malami ne, amma tunda bai gano kadarin annabi ba, ai malamu malamu ne.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu. Gaskiya ne.
Ai bai fahimci komai ba.
Gaskiya.
Sa ice ai idan ka karanta salatin annabi ɗaya a ƙa'ida ma ka biya haƙƙin annabi.
Na'am.
Kuma billahi lazi ƙarya kake yi.
Oh,
Ba wani mutum da ya isa kai Allah ina taimaka hidima da shi.
Imana.
Ba abin da Allah yake a rayuwarsa ta alhayyu alqayyumu sai salatin annabi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kowa mu nema sallah, mu nema azumi, shi Allah mu nema zakka, mu nema haji, muna biyan haƙƙin iyaye gwargwado, muna biyan haƙƙin maƙotaka, muna biyan haƙƙin zumunci, muna komai duk muke masa.
La ilaha illallah. Gaskiya ne. Allah. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
Yana kallo ina karɓa ya karɓo ni ba wani in baka zo da yanda yake so ba.
Na'am. Na'am.
Shi kuma aikin da yake salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Mu nema aikin shi ma yana yi. Allah dirrin tsi.
Na'am.
Duk rikici, Allah ka bar mu da manzon Allah. Bi salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.